Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Barkanku da sake kasancewa a tare da wannan shiri mai taken Kannywood a yau. Ma'ana dai harkokin shirin fina-finanmu na ɓangaren Hausa da kuma harkokin yanayin yadda aktawan ɓangaren Hausan suka kasance tun daga kan jarumai mata har kan jarumai maza, da irin abubuwan da ya kamata a ce kun sani a kansu da kuma irin abubuwan da ya kamata a ce su ma sun sani a dangane da irin ƙaunar da kuke musu da soyayya, wanda ya kamata a ce sun daina abin da yake ƙona muku rai. Saƙonninsu ne ya zuwa gare ku, kuma saƙonninku ne masu sauraron mu ne da kullum ya zuwa gare su. Musamman yanayin yadda mutane suke hangen waɗansu laifuka da kuma kurakurai a matsayin waɗanda suke jarumansu, wato 'yan masana'antar Kannywood, suna aikata musu, da kan ɓangaren jarumai mata da zuwa ɓangaren jarumai maza. Musamman ma kuwa ɓangaren jarumai mata, ana hangen irin waɗansu abubuwa da jaruman mata suke waɗanda ba daidai ba. Haka zalika za mu tsallako ɓangaren jarumai maza, su ma akan hangen hakan a dangane da su. Musamman yanayin yadda ake hange aka kuma ƙulla waɗansu manyan jarumai a cikin masana'antar Kannywood ta ɓangaren mata, inda za mu fara da guda ɗaya wanda waɗansu abubuwa da suke yi ta sun sha bamban da irin abubuwan da mutane suke so a tattare da ita. Duk wanda kaga yana son wannan abubuwa da take yi, lalle babu shakka ya kasance shi ma ɗan jihar ne wanda yake so a riƙa batsa ko kuma wani abu na nuna tsiraici a matsayin al'umma guda ɗaya, kuma ahali na Hausawa, kuma ahali na addinin Musulunci, wanda kuma ita ma ta kasance haka. Yanayin irin ƙalubalen da mutane suke kawo mana a kanta kenan da cewa mu faɗa a ji, wanda kuma muke so mu wayarwa da mutane kai a dangane da abin da take yi din, kuma ita ma mu wayar mata da kai a dangane da abin da take yi din wanda ba daidai ba. Wannan jaruma ba kowace jaruma ba ce in bacin jaruma Rahama Sadau. Ta yanayin irin shigar da jaruma Rahama Sadau take a 'yan kwanakin nan, ta kai ta kawo mutane da dama suna zaginta kuma suna faɗan maganganu da dama a kanta. Wannan maganganu da suke faɗa a kanta, idan mun juya ta ɓangaren ta, shin suna mata ciwo ko kuma ba su mata ciwo ne? Hakika akwai waɗansu bayanai da muka samu akan Rahama Sadau, sai dai kuma muka zo muka kalli abin a gaskiya a zahirance, wanda a ɓangaren ta muka ji ta bakinta kuma muka kalla a live bidiyo wanda ta saki take nuna irin waɗannan abubuwa da ake mata suna dawowa kunnanta, kuma take ƙoƙarin kare kanta a dangane da abubuwan da take, wanda daga farko ta fara bayani a dangane da cewa hakika ita kanta abubuwan da take ba jin daɗin su take ba, kawai dai tana yi ne kamar an mata asiri, ita ma bata san tana yi ba, wanda ta san ba daidai ba ne a matsayin ta na Bahaushiya kuma 'yar asalin Hausawa kuma mai al'adar Hausa a ɗauke da ita, wanda an san cewa al'adar Hausa haramun ne namiji ma ya taɓa ki, wanda ba ma al'adar Hausa kaɗai ba, addinin mu na Musulunci in dai namiji ba muharramin ki ba ne, idan ya taɓa ki to akwai haramci. Wanda ita kuwa Rahama Sadau take runguma maza suna hotuna da sauran abubuwa, kuma tana posting a shafukanta na Instagram da kuma dandalin TikTok, wanda hakan bai bata wata ƙasa a gwiwa ba a dangane da abin da take, irin zagin da mutane suke mata na yau da kullum, sai dai ma ƙwarin gwiwa. Wannan abin ya sa ya kai ya kawo ga har wata mai comment ta mata comment da ci mata mutunci akan iyayenta da suka bar ta sakaka take wannan abu, wanda ta zo tana kuka ana fiyar da ita tana faɗan irin wannan abin ya mata ciwo. Sai dai ita ma Allah ne ya ɗora mata, kamar ma asiri aka yi mata, babu yadda za ta yi taimakin ɗin wannan abu da yake faruwa a ɓangaren nata. Wanda a wannan lokaci ta yi bayanai ƙwarai da gaske da suke nuna cewa wannan ƙoƙarin kare kai ne, wanda ita kanta take turawa masoyan nata da masu sauraron ta na yau da kullum da cewa su yi haƙuri, daga yanzu ta ɗau alƙawari ba za ta kuma ba. A tilis wannan magana da aka yi da ita ba ta fi wata 2 ba zuwa wata 3, sai kuma aka ƙara hango hoton jarumar ta ci gaba da abubuwan da take aikatawa, wanda a kwanan nan ma ta saki wasu hotuna waɗanda suka jawo cece-kuce da ƙalubale. Kuma a wancan lokacin ma da ta ƙara saki bayan ta yi waɗannan maganganu, har aka samu wani babban jarumi a cikin masana'antar Kannywood mai suna Lawan Ahmad, wanda ya ɗora hotonta a gaba da cewa wannan ai mutunci take zubarwa masana'antar Kannywood ɗin, wannan abin da take samsam bai kamata ba a matsayinta na 'ya musulma. Idan har ba ta da mafaɗi to su za su gaya mata, idan bata daina jawo wa Kannywood abin faɗa ba to haƙiƙanin gaskiya ta su ce shi da ita. Wannan kuma jan kunnen da Lawan Ahmad ya mata ba mu ce ya je kunnen ta fatin da ba mu ga ta yi bidiyon mai da martani a dangane da jarumin Lawan Ahmad ba. Tun a kwanakin baya, a kuma irin shekarun baya da suke fina-finai, ba mu taɓa ganin fim ɗinta tare da Lawan Ahmad ba. Kaga kenan watakil zagin da ya fito ya mata shi ma da wata a ƙas ne ko kuma wata manufa dai ba mu sani ba.
Amma dai ita ba mu ji ta mai da martani a dangane da abin da shi Lawan Ahmad ɗin ya mata ba, duba da cewa mace ce mai yawan mai da martani akan abubuwan da ake mata. Irin lokacin da wannan bidiyon nata ya fita da kuma irin wannan abubuwan da Lawan Ahmad ya mata, hakikanin gaskiya ya sa mutane sun daɗa jin haushinta, waɗanda duk suke son Lawan Ahmad sun goyi bayansa da kuma ganin bidiyon da irin abin da ta aikata, wanda har ta kai ta kawo mutanen su ma sun ci gaba da zaginta da Allah wade. Wanda daga bisani da ta fusata ta fito da wani sabon bidiyo nata mai taken "Babu yanda mutum zai da ni nan gari nan bari, abin da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa, to ni faɗa da ni kamar faɗa da aljani ne. Hakika duk wanda ya ce zai rigima da ni to lalle babu shakka babu riba. Ni dai jaruma Rahama Sadau, Allah ya min farin jinin jama'a, an kai ka ni to wani zai so ni." Wannan bayani da ta yi yasa waɗansu mutanen suka yafa wa zuciyarsu ruwa, ta yadda suke ganin cewa a surutun da suke yi a kanta zai sa ita jarumar ta gani ta haƙura ta daina abin da take yi har ya kai ya kawo ga ta shiryu. Sai dai hakan bai zama sanadiyar shiryuwar tata ba, sai ya zama sanadiyar ƙara banɗarewarta da faɗan maganganu irin waɗanda suka fito daga bakinta. Hakika wannan ya sa waɗanda suke ganin cewa za ta yin ƙasa a gwiwa, waɗanda kuma dama so suke ta magana 'yan jiran kaɗan, sun ci gaba da yi, sun ci gaba da zungurin nata. Wanda daga bisani jarumar Rahama Sadau ta fito ta shiru, bata sake yin magana ba, sai dai ta ci gaba da posting ɗin hotunan batsan kamar yadda ta saba. Wanda mutane da dama suke tura mata saƙonni da cewa ya kamata ta daina abin da take yi, ta tuba, ta bi Allah, ta bi ma'aiki da irin abubuwan da addinin Musulunci ya koyar da kuma al'adarta ta Hausawa. Duba da cewa wannan ba tsarin addinin Musulunci ba ne. Saƙon da mutane suke tura mata kenan. Irin kuma abin da yake damun mutane kenan a dangane da jarumar Rahama Sadau. Sai dai ita kuma irin abin da yake damunta ɗin kawai a bata ta yi abin da ta ga dama, shine abin da ta fi so a rayuwarta, duba da irin amsoshin da take mayarwa da duk waɗanda suka yi mata wannan magana a dangane da cewa ta tsaya ta kiyaye tsirecinta da sauran abubuwan da take a matsayinta na 'ya mace. Hakika wannan abu ita ko kaɗan baya damunta. Sai mu ƙara ɗauko ɗaya jarumar mai suna Jaruma Nafisa Abdullahi. Hakika Jaruma Nafisa Abdullahi tana cike da ƙalubale a wannan lokaci, musamman kuwa ta yanayin yadda ake hango ita ma bata nan ƙasar, tana irin shiga irin wacce ta ga dama, wacce bata daidai da al'adarmu kuma da tsarin abubuwan da addinin Musulunci ya koyar mana ba, wanda ita ma take shan ƙalubale. Wanda ita Nafisa Abdullahi da ganin cewa mutane suna son ta, haka zalika har yanzu tana nan tana fumin kamar yadda take yi a baya. Sai dai kuma abin da ya fara yin ƙasa, duba da yanayin yadda aka hango babu ita a cikin fim ko guda ɗaya, yasa mutane suka fara mantawa da ita. Yasa ƙalubalen mutane ba su yawaita akan jarumar Nafisa Abdullahi ba, sai dai 'yan ɗaiɗai waɗanda suke bibiyar ta har yanzu. Sai kuma mu ƙara ɗauko jaruma wacce take cike da ƙalubale yanzu haka, wato Hadiza Aliyu Gabon, ta yadda muka hango wani bidiyo wanda yake nuni da cewa ita ma jarumar tana yin abubuwan da ba daidai ba, wanda ta je ta rungumi wani wanda ake zargin cewa ɗan uwanta ne. Amma sai ake ganin al'adance ta Musulunci bai kamata a ce ka rungumi wani namiji wanda ba muharramin ka ba. Sai aka ce kuma a ita wannan abu da ta aikata ai ba laifi ba ne, ta yi ne a matsayin yadda yaren su ya zo masu da wannan al'ada. Amma ina ganin duk inda yare yake to babu shakka addini yana sama da shi. Don haka ya kamata a tsaya a kiyaye irin yanayin yadda masu sauraro suke mayarwa da wannan jaruma martani kenan. Sai mu tsallaka ɓangaren jaruman TikTok, ɓangaren jarumi Al'amin G-Fresh da kuma ita kanta jaruma Sadiya Haruna, ta yanayin inda aka samu barkewar hatsaniya tsakanin waɗannan jarumai guda biyu, wanda har ta kai ta kawo mutane suna ganin cewa kan waɗannan jarumai ya rabu, kuma akwai babbar rigima a tsakaninsu, wanda har suka fara ciwo kansu mutunci. Wanda daga bisani aka hango cewa waɗannan jarumai kawai shirin fim suke wa mutane, duba da yanayin yanda idan dai har sun fara abin nasu kuma za su zo su daina. Amma fa ba su taɓa yi ba balle su daina, shi yasa abin ya zama sabon al'amari a wajen mutane. Aka yi ta bibiya ana yaɗa jita-jita akan wannan lamari. Sai dai daga bisani yanzu kuma aka hango haɗewarsu. To ba haɗewarsu ɗin ce take da matsala ba, sai dai yanayin yadda aka hango mutane suna challenging ɗinsu akan cewa bai kamata a ce suna gwara kan masoyansu a dangane da yanayin yadda suke yin rigima kuma rana tsaka su zo su haɗe ba. Hakan ba daidai ba. Wanda har muka hango ɗaya daga cikin jaruman TikTok waɗanda suka yi suna, wato Murja Ibrahim Kunya, wanda ta fito tana wani ikirari da cewa hakikanin gaskiya waɗannan abubuwan da suka fito suka yi kare ma ba zai ci ba, wanda yanzu kuma sun zo sun haɗe, ko kuma masoyansu kun ci gaba da son su saboda sun rena muku hankali. Wannan bai kamata ba kuma bai dace kuma ku ci gaba da soyayyar a gare su ba, duba da yanayin yadda jaruman suka kasance sun gwara kan mutane guda biyu. Lallai babu shakka ni na tsane su kuma bana son su kuma bana son wani abu ya sake haɗa ni da su. Kuma ya kamata ku kiyaye.
Masu sauraron mu na yau da kullum, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu don bincika da kuma tono irin abubuwan da yake zuciyarku na tambayoyi a dangane da jaruman masana'antar Kannywood, wanda su ma kuma suke so su riƙa jin korafin naku ta yadda za su ci gaba da gyarawa. Ku ci gaba da yi mana comment da like.